Mu dage da yi wa yara addu'a, mu yi wa yaranmu addu'a, mu kiyaye zagi, mu kiyaye faɗa wa yara abubuwa marasa daɗi. Duk sanda yaro ko yarinya ce wani abu, in kika ji kin hasala, ki ce to ɗan albarka, Allah ya yi albarka. Duk sanda kika ji kin hasala, ki ce to shiryayye, to sai Allah ya yi baki. Daga nan a ci gaba da addu'a. Duba Duraid, lokacin da mahaifiyarsa ta zo tana kiransa, ya yi shiru, ya ce salatihi wa ummi. Daga baya sai ya ci gaba da sallah. Da ta ce Allah ya haɗa shi da fuskar karuwa, kun ga sharrin da aka yi masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Girma Turakin Wazirin Kano, manyan baki da shugabannin makaranta, Turakin Ɗorayi Ƙarama, iyayen yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikanin gaskiya, wannan makaranta tana buƙatar gudunmawa daga duk wanda Allah ya sarewa da abin da zai iya kyautata wa wannan guri a ga an kammala shi ko an gina shi. Amma mafi ƙarfi ko kuma mafi tabbatuwa shine iyayen yara. Yanzu duk yaran nan da aka gansu gabanin sha'awa su 48, ko kuɗin allo da zayyana da menene, ba wanda mahaifinsa bai kashe sama da 50,000 ba ko zuwa sama. Balle walimar da in an koma gida aƙalla za a yi sai ta ci ta kai 100. To muna da ɗalibai 600 kamar inda shugaban makarantar nan ya faɗa. To a ce iyayen yara kowa ya ba da ₦10,000, ku ba su wata ɗaya, muna da naira miliyan 6. A cire wanda iyayensu suka rasu ma, a cire su, a ce muna da mutum 20 a ciki, muna da naira miliyan 5,800.